Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin mu karanta suratul Baqara, ya kamata mu karanta wasu hadisai ingantattu da suka yi mana bayanin falalan ita wannan sura. Akwai hadisai masu yawa waɗanda suka yi bayanin falalan suratul Baqara. To amma hadisan da'iman hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa. Saboda haka nake ƙoƙari da'iman in ga cewa hadisai da nake karantawa hadisai ne waɗanda malamai sun tace su, sun bayyana ingancinsu. Sannan bayani game da falalan sura abu ne wanda yake ƙara maka fahimta game da darajar ita wannan sura. Domin haka yasa kafin a karanta sura ake son a karanta wa mutane falalan ita wannan sura. To falala game da suratul Baqara, hadisai da suka zo a kai suna da yawa ƙwarai. Na yi ƙoƙari na ciro kamar falala 11 dangane da ita wannan sura, kuma na yi ƙoƙarin ciro hadisai da suka inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙara mana fahimta game da addinin musulunci da kuma sunnar Annabi Muhammad khususan. Falalan suratul Baqara na farko, hadisinsa ya taho a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yarda. Yana Sahihu Targhib, hadisi na 1459. Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yarda, ya ce bainama Jibrilu qa'idun inda Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana mala'ika Jibrilu ya taho wajen Annabi Muhammad yana zaune, suna zaune da manzon Allah. Mala'ika Jibril ya sauko ya taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune. Sami'a naqiban min fawqihi, sai mala'ika Jibril ya ji wata ƙara ta samansa. Farafa ra'sahu, sai ya ɗaga kansa. Ma iya fahimta daga cikin wannan hadisi, shi mala'ika Jibril ya taho ga manzon Allah a siffar mutum kenan. Farafa'a ra'sahu sami'a naqiban min fawqihi, ya ji wata ƙara ta samansa. Yana zaune da manzon Allah sai suka ji ƙara ta sama. Farafa'a ra'sahu, sai mala'ika Jibril ya daga kansa. Faqala, sai ya ce wa manzon Allah, haza babun minas sama'i futiha al-yawm, ga wata ƙofar sama an buɗe ta a yau, lam yuftah qattu illa al-yawm, ba a taɓa buɗe wannan ƙofa ba gabanin yau. Wato tun da Allah ya halicci samai da ƙasa bai taɓa buɗe wannan ƙofar ba kafin wannan rana, in ji mala'ika Jibrilu, domin shi ke mu'amala tsakanin Allah Tabaraka wa ta'ala da bayi, shi yake kawo saƙonni. Domin haka ya san ƙofofin sama duka, ya san ƙofar da ba taɓa buɗe ta ba. Ya ce wa manzon Allah, haza babu min as-sama'i futiha al-yawma lam yuftah qattu illa al-yawm. Ga wata ƙofa da aka buɗe ta a yau, ba a taɓa buɗe ta ba gabanin yau.
Abdullahi dan Abbas ya ce fa nazala minhu malakun, sai wani mala'ika ya sauko ta wannan ƙofa. Mala'ikan sai ya iso wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Lokacin da mala'ikan ya sauko, faƙala, sai Jibril ya ce, haza malakun nazala ila al-ardi, ga wani mala'ika ya sauko daga sama zuwa ƙasa, lam yunzal qattu illa al-yawm, shi wannan mala'ikan ba a taɓa saukar da shi ƙasa ba ma kafin yau. Yana saukowa har dai ya iso majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa sallama, yana zuwa ya ce assalamu alaikum, hatta mala'iku suna wannan sallama. Yana zuwa ga manzon Allah ya ce assalamu alaikum, domin babu wata gaisuwa da ta yi wannan sama da ƙasa, duniya da lahira. Gaisuwar da ta fi daraja kenan a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Mala'ikan na isowa sai ya ce assalamu alaikum. Manzon Allah da mala'ika Jibril suka amsa wa kala, sai ya ce abshir bi nuraini utitahuma, albishirinka ya kai Muhammad, ga wani haske guda biyu an baka su yanzu, lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, ba a taba ba wani annabi gabanin zuwanka ba. Ga wani haske guda biyu an baka su, ba a taɓa ba wani annabi ba gabaninka. Haske guda biyun nan su ne Fatihatul Kitabi wa khawatim suratul Baqara. Suratul Fatiha da kuma ƙarshen suratul Baqara. Mala'ikan ya ce masa lan tuqra bi harfin minhuma, lan taqra bi harfin minhuma illa u'titahu. Ba za ka karanta harafi guda daga cikin haruffan da ke suratul Baqara da suratul Fatiha ba face an baka ladan karatunsu. Harafi ba ma kalma ko aya ba. Alif lam mim harafi ne ko? Alif harfun, lamun harfun, mimun harfun. Babu harafi guda da zaka karanta face an baka ladansu. Wasu malamai suka ce abin da yake nufi matuƙar mutum ya karanta su Allah yana ba shi lada. A sallah ya karanta, waje da sallah ya karanta, to ai kaman sauran Qur'ani ne. In dai ka karanta Qur'ani ana baka lada, to ya za a yi a gane bambancin karatun Fatiha da suratul Baqara da kuma sauran Qur'ani? Shi ne suka ce abin da ake nufi shine in ka karanta su ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abin da ka roƙa Allah zai baka. Shi yasa suka samu maziya ta musamman, duk suka samu wani bambanci da sauran surorin Qur'ani. Shi yasa aka kira su haske guda biyu, abshir bi nuraini utita kuma, albishirinka da wani haske guda biyu, wanda shi kansa Qur'anin haske ne, amma kuma waɗannan surori sun samu daɗin daraja sama da sauran surorin Qur'ani. Kun ga mala'iku ashe iri-iri ne. Mala'iku na nan da yawa, sannan kuma waɗanda ke kawo saƙo tsakanin Allah Tabaraka wa ta'ala da manzanni su ma suna nan da yawa. Ba mala'ika Jibrilu ne kaɗai yake kawo saƙo ga manzon Allah ba. Ga wannan hadisi, mala'ika ya sauko ga manzon Allah wanda bai taɓa saukowa ba kafin wannan ranan. Abin da ya kawo shi kawai shi ne ya zo ma annabi da albishirin surori guda biyu. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Ya'lamu ma baina.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan, Allah shi yake zaɓen manzanni daga cikin mala'iku. Kun ga ba mutum ɗaya ba, mala'ika ɗaya ba ne. Rusulan, Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mala'iku. In an ce manzo ana nufin wanda zai kawo sako. Ashe kenan ba mala'ika Jibrilu ne kaɗai ɗan saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ba.
Allahu yastafi min mala'ikati rusulan a suratul Hajj. Wa minan nasi, har ma kuma cikin mutane Allah yana zaɓen wasu ya ba su sakonninsa su isar ga mutane. Inna Allah sami'un basir, lalle Allah mai ji ne mai gani, yana jin abin da suke isarwa kuma yana ganin halin su. Ya'lamu ma baina aydihim, Allah yana sanin abin da ke gaban su, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su. Idan ya ba su sako su kawo ƙasa, to Allah ya san halin da suke ciki. Wa ila Allah turja'ul umur, ga Allah ake mayar da al'amura. Wannan ita ce falala da ke cikin suratul Bakara. Allah shi samu gani. Falala ta biyu, sahihu targhib, hadisi na 1461, littafin Tirmidhi da kuma Ibn Hibban, hadisun hasanun. Hadisin Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi da kuma Abu Huraira, Allah shi kara musu yarda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna likulli shay'in sanamun, komai yana da tozo. Kasan tozo irin wanda ke jikin raƙumi. Akan siffanta abu da tozo don a nuna shi ya fi girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli shay'in sanamun, komai yana da tozo, wato komai akwai abin da ya fi girma, komai ka sani akwai abin da ya fi girma cikinsa. Shi ne abin da ake nufi da komai akwai tozo a cikinsa. Sai manzon Allah ya ce inna sanamal Qur'an suratul Baqara, tozon Qur'ani shine suratul Baqara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kai tsaye zaka ce a Qur'ani babu surar da ta fi suratul Baqara girma. Wato Qur'ani in ka ɗauke shi a siffa ta raƙumi, to suratul Baqara ita ce tozon Qur'ani. Ka suranta Qur'ani da sura ta raƙumi, surorin Qur'ani da sura ta raƙumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta suratul Baqara da tozo da ke jikin raƙumi. Kenan babu wata sura wadda ta fi suratul Baqara girma a cikin Qur'ani. Falalan wato suratul Baqara na uku shine hadisin da ke cikin littafin Tirmidhi da kuma Sahihu Targhib har yanzu, hadisi na 1467, hadisin An-Nu'man bin Bashir, Allah shi kara masa yarda. Ku saurari wannan hadisi da kyau. An-Nu'man bin Bashir ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah kataba kitaban qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi alfai amin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta wani littafi tun kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 2000. Kafin Allah ya halicci sammai da ƙasa da shekaru 2000, Allah ya yi wani littafi, ya rubuta wani littafi da kansa. A cikin wannan littafin anzala minhu ayataini khatama bihima suratul Baqara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayoyi guda biyu da ya cika suratul Baqara da su. Wannan littafin Allah ya rubuta shi kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 2000, kuma hadisi ingantacce. A cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayoyi guda biyu. Waɗannan ayoyin Allah ya cika suratul Baqara da su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yuqra'ani fi baitin fa yaqrabuhu shaytanun salasa layalin. Babu yanda za a yi a karanta waɗannan ayoyi guda biyun Sannan aljani ya kusanci wannan gidan tsawon kwana 3. Ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara. A wata riwaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuqra'ani fi darin thalatha layalin fa yaqribuha shaytanun. Babu yanda za a yi a karanta su a gida tsawon dare 3 sannan aljani ya kusanci wannan gidan. Akwai bambanci tsakanin wannan riwaya da kuma wacce riwaya. Riwaya ta farko, manzon Allah ya ce in aka karanta aya biyu na ƙarshen suratul Baqara a gida, to akwai garanti aljani bai kusantar wannan gidan tsawon kwana 3. In ka karanta yau Talata, to aljani bai kusantar gidan da ka karanta waɗannan ayoyi guda biyu sai ranar Juma'a. Za a samu kwana 3 a jere aljani bai kusanci wannan gidan ba. Ɗaya riwayar kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu yadda za a yi a karanta waɗannan ayoyi guda biyu kwanaki 3 a jere sannan aljani ya kusanci gidan gaba ɗaya, wato har abada aljani bai kusantar wannan gidan. Ka karanta yau Talata, gobe Laraba da Alhamis kwana 3 a jere, to aljani bai sake kusantar gidanka har abada. Don haka yasa nace ku saurari wannan hadisi da kyau. Hadisi sahihi, hadisin Nu'man bin Bashir. Abinda zai gwada muku falalan waɗannan ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta littafi da hannunsa kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 2000, kuma ya saka waɗannan ayoyi cikin littafin. Kenan ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara sun girmi duniya da shekara 2000. Don haka suke da wata fa'ida ta musamman a cikinsu, matuƙar ka karanta a gidanka to babu kai ba aljani. Muna da magunguna da yawa a cikin Ƙur'ani, sakaci kawai muka yi. Ka karanta mana ayoyin nan guda biyu don wani bai san su ba. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Wannan khasun a keɓe yake da ƙarshen suratul Baqara. Wani zai ce to ai wannan bai shafi suratul Baqara ba, ai an ce aya biyu na ƙarshen suratul Baqara suke da wannan falalan. Na'am. Misalinsa shine ka ce duk unguwan nan babu wanda ke da kyan fuska irin wani. Ana wa gani kamar kana nuna duk unguwan nan babu kyakkyawa irin wani kake nufi ko? In fuskarsa ta yi kyau ya yi kyau, in fuskarsa ta yi muni ya yi muni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana aya biyun nan a ƙarshen suratul Baqara suke. Kuma kenan yana nuna maka cewa su ne ayoyi waɗanda suke da daraja cikin suratul Baqara, ba ma ce su suka fi daraja ba.
Domin duka ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a ƙarshen sura tana da wata daraja ta musamman. To wannan khasun mun ji ƙarshen suratul Baqara ake nufi. To mu dawo amun, ita kanta suratul Baqaran baki ɗayanta mu dubi falalanta. Falala na huɗu kenan. Hadisin na cikin littafin Muslim da littafin Sunan na Imam Tirmizi, hadisi sahihi, ka duba Sahihul Jami' hadisi na 7227, Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taj'alu buyutakum maqabir, kada ku sa gidajenku su zama makabartu, kada ku mai da gidajenku su zama kaburbura. Don haka malamai ke cewa ba a son binne mutum cikin gida. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taj'alu buyutakum maqabir, kada ku sa gidajenku su zama makabartu. To amma ba wannan yake nufi ba. Sai ya ce inna shaytana yanfiru min albayt alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara. Manzon Allah ya ce aljani yana gudun gidan da ake karanta suratul Baqara a cikinsa. Umuman ba ma aya biyu ta ƙarshen suratul Baqara ba. Aljani, in ka ce aljani ka ce shaitan duk ɗaya ne. Domin idan aka ce ash-shaytan ana nufin takadarin aljani. Kafirin aljani shine ash-shaytan. Idan an ce aljinnu to suna ne na aljannu ɗin baki ɗaya, imma musulmai imma kuma kafirai. Amma duk inda kaga an sa ash-shayatin ana nufin kafiran aljanu, mugayen aljanu waɗanda ba sa ragar ma ɗan adam, masu cutar da mutum su ake nufi da ash-shayatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaiɗanun aljanu ba suna gudun gidan da ake karanta suratul Bakara, ba ma aya biyu ta ƙarshen suratul Bakara ba. Su waɗancan ayoyi guda biyu falalar da suka samu ita ce in mutum ya karanta su to yana da garanti na kwana uku. To nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljani gudun gidan da ake karanta suratul Bakara yake baki ɗaya sura. To akwai kuma wani abin fahimta a nan, cewar Annabi kada ku mai da gidajenku su zama makabartu, ku sani shaidanu na gudun gidan da ake karanta suratul Bakara. Wannan yana nuna mana cewa ba a son karatun Qur'ani cikin makabartu. Shi yasa Annabi ya danganta makabarta da gidan da ba a karanta suratul Bakara. Shi yasa manzon Allah ya danganta gidaje waɗanda ba a karatun Qur'ani a cikinsu da makabarta. Kenan makabarta ne ba a karatun Qur'ani, ba sunnar Manzon Allah ba ce. Ba za ka taɓa ganin hadisi ɗaya na manzon Allah da aka ce ya karanta Qur'ani a kabari ba, ba kuma za ka taɓa ganin hadisi guda na wani sahabi na manzon Allah hadisin ya inganta cewa ya karanta Qur'ani a kabari ba. Kuma ba wanda ya fi mu sanin Allah fiye da manzon Allah, ba wanda ya fi mu san Qur'ani fiye da manzon Allah, babu wanda ya fi mu sanin darajar Qur'ani fiye da manzon Allah, ba wanda ya fi mu sanin falalan addu'a fiye da manzon Allah. Amma Annabi bai taɓa karanta Qur'ani a makabarta ba. La taj'alu buyutakum maqabir, har ma jan hankalin mu yake, kada ku mai da gidajen ku su zama makabartu. Ba a karanta Qur'ani a cikin gidajen. Duk gidan da ba a karanta Qur'ani kamar makabarta ne. Inna ash-shaytana yanfiru min al-bayt alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara. Ku sani aljani yana gudun gidan da ake karanta suratul Baqara a cikinsa. Nace muku akwai rigakafi cikin Qur'ani. Mutanen mu sun yi sake. Allah shi samu gane. Falalan suratul Baqara na biyar, hadisin sa shi ma hadisin ta ya inganta.
Hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana cikin as-sahiha, hadisi na 1521. Shi ma yana kama da wancan hadisi na baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Iqra'u suratal baqara fi buyutikum", ku riƙa karatun suratul baqara a cikin gidajenku. Fa inna shaytan la yadkhulu baytan yuqra'u fihi suratul baqara, domin ku aljani bai shiga gidan da ake karanta suratul baqara a cikinsa. Ku riƙa karanta suratul baqara a cikin gidajenku, domin kuwa aljani bai shiga gidan da ake karatun suratul baqara. Idan ma kana tunanin akwai wani wanda aljani ya shafa a gidan, to a lizimci karatun suratul baqara a gani, da kyar akai kwana 3 wallahi za a tabbatar. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, domin manzon Allah bai magana ta son zuciya, duk magana da yayi ka tabbata wahayi ce. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Falalan suratul baqara na shida, yana da kyau mu kasa kunne mu saurari wannan hadisi. Hadisin yana bayanin falala mai girman gaske. Yana muktasar na sahih Muslim hadisi na 2095, yana sahihu targhib hadisi na 1460 da sahihul jami' hadisi na 1165, hadisin Abu Umama al-Bahili, sahabin manzon Allah. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iqra'ul Qur'ana", ku riƙa karatun Qur'ani, ba ma suratul baqara kawai ba. Iqra'ul Qur'ana, ku riƙa karatun Qur'ani. Fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, domin Qur'anin nan a ranar tashin kiyama zai zo yana cikin mai masu ceto ga masu karatunsa. Ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Manzon Allah ya ce Qur'anin nan zai zo a ranar kiyama yana ceton masu karatunsa. Qur'ani zai yi ceto ga wane? Masu karatunsa. Alqur'anu hujjatul laka aw alayka. In ma Qur'ani a kiyama kai musulmi ya zama hujjar tafiyar ka aljanna ko kuma ya zama hujjar ka na tafiya wuta. Allah ka tsare mu. Qur'anin nan da kuke gani a ranar tashin kiyama zai zo yana mai ceto ga masu karatunsa, in ji manzon Allah. Don haka ku karanta shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ji Abu Umama al-Bahili ya ce, "Iqra'u zahrawaini", to ku karanta wasu surori farare kal guda biyu, zahrawaini, binda ake kira az-zahra shine abin da yake da albayab an-nayyir, abin da yake haske yana da annuri, shi yasa ake kira Fatimatu Zahra, Fatima mai haske mai annuri, saboda kyan fuskarta tana kama da fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa ake kiranta Fatimatu Zahra. Suka katse Fatima sai ana kira Zara, Zara. Az-Zahra mai haske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta Qur'ani baki ɗaya don zai yi ceto ga masu karatunsa a kiyama. To sai ya keɓe wasu surori guda biyu, ya ce ikra'u zahrawaini, ku karanta surori guda biyu masu tsananin fari, masu tsananin haske, su ne al-Baqara wa suratu Ala Imran, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa innahuma, kun ga sura biyu ɗin nan, Baqara da Ala Imran, sun bambanta ma da sauran surorin Qur'ani. Babu shakka duk wata sura ta Qur'ani, a Qur'ani zai yi ceto ga ma'abutansa, amma kuma a Qur'ani din, suratul Baqara da suratu Ala Imran, su suna da wani bambanci na musamman.
Su tun daga filin hisabi za su fara taimakon mai karatunsu. Tun daga filin hisabi za su fara taimako ga mai karatunsu. Ƙur'anin gaba ɗaya zai yi ceto ga masu karanta shi. Ceton nan ta yiwu sai an gama hukunci an ce mutum ya tafi wuta kafin Ƙur'ani ya cece shi. Amma suratul Baqara da suratu Ala Imran tun daga filin hisabi za su fara taimako ga mai karanta su, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka duba littafin Muslim. Fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyama, manzon Allah ya ce suratul Baqara da suratu Ala Imran za su taho a ranar tashin kiyama ka annahuma gamamatani, yanda ka san gajimare guda biyu, ko ya ce ga yayatan, yanda ka san gajimare guda biyu haka za su taho a filin hisabi. Gajimare, an dai san gajimare. Au ka annahuma firqan min tayrin sawaf, manzon Allah ya ce ko kuma za su taho kamar ƙungiya na tsuntsaye guda biyu. Tsuntsaye ne suka haɗa fuka-fukansu suka yi ƙungiya biyu. In ka ɗaga ido ba ka ganin sama, sun shimfiɗa fuka-fukansu sun katse hasken rana bai iya isowa ƙasa. Tuhajjani an ashabihima, suna garkuwa ga mai karatunsu a filin hisabi, don haka ƙunar rana ba ta taɓa kawunansu. Mutumin da ke karanta suratul Baqara da Ala Imran, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama Baqara da Ala Imran za su taho a siffan gajimare guda biyu, su taho suna yi wa mai karatunsu garkuwa daga zafin rana. Manzon Allah ya ce iqra'u, ku karanta, ku karanta, fa inna akhzahuma baraka, haddan sura biyu ɗin nan albarka ne, wa tarkahuma hasra, kuma rashin haddan sura biyu ɗin nan babban nadama ce wadda mutum zai yi a filin hisabi. Babban nadama, tarkuhuma hasra. Manzon Allah ya ce barin karatun sura biyu ɗin nan nadama ce. Ku tuna fa a filin hisabi yanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo rana kusa da kawunan bayi. Kawunan bayi ga su ga rana, saboda zafi mutane su riƙa fidda zufa, zufan nan ya zame tamfar kogi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai karatun suratul Baqara da Ala Imran banda shi cikin wahalar da za a sha a filin hisabi. Fa inna akhdahuma baraka, haddan sura biyu ɗin nan albarka ne, wa tarkahuma hasra, manzon Allah ya ce barin haddan su ko nadama ce. Sahih Muslim. La hawla wala quwwata illa billah. Iqra'ul Qur'an, manzon Allah ya ce ku riƙa karatun Qur'ani. Iqra'u, ku karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna akhzahuma baraka wa tarkahuma hasra wa la tastati'uha al-batala. Sai manzon Allah ya ce amma matsafa ba sa iyawa, matsafa ba su iya gama tsahi da kuma haddan suratul Baqara da Ala Imran, ba zai yiwu ba. Babu matsahin da zai iya haddan waɗannan surori guda biyu, babu shi. Don haka yasa suke cikin surori mafiya wuyan hadda a Qur'ani, domin ladan da mutum zai samu, domin albarkan da ke cikin karatunsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tastati'u hal batala, komai sihirin mai sihiri bai iya haddansu. Wasu malamai suka ce abin da annabi yake nufi, komai sihirin mai sihiri bai iya kama mutumin da ya haddace suratul Baqara da Ala Imran. Duk tsatsubar mutum, komai tsatsubar ka, in dai aka ce mutum ya haddace suratul Baqara da Ala Imran, to wallahi dole ka bashi. Duk iya sihiri. Za mu zo kan wannan. Falalan suratul Baqara na bakwai shine hadisin na cikin littafin Muslim, shi ma irin wannan hadisin ne, da kuma Littafin Imam Tirmizi, hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 1465. Ba kamar wancan ba da Abu Umama al-Bahili ya ruwaito, wannan Annawas bin Sam'an ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yace: sami'tu nabiyya, naji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: yu'ta bil qur'ani yawm al qiyama wa ahlihi. A ranar tashin kiyama a filin hisabi, Allah zai ce: ina qur'ani? Gani. Ina masu karatun qur'ani? Ga mu. Sai a ce: ku zo nan. Su waye? Manzon Allah ya ce: alladina kanu ya'maluna bihi fid dunya, masu aiki da qur'anin a duniya, ba karatun kawai ba. To ka haddace kuma dole kai aiki. Yu'ta bil qur'ani, za a kawo qur'ani yawmal qiyamati wa ahlihi, a zo da iyalin qur'ani. Iyalin qur'ani suwaye iyalin qur'ani? Manzon Allah ya ce: alladhina kanu ya'maluna bihi, sune waɗanda suke aiki da qur'ani fi duniya, a duniya. Qur'anin zai zo, ga kuma iyalin qur'ani tare da qur'ani, masu karatun qur'ani. Sai annabi ya ce: taqaddumuhu suratul baqara wa ala Imran. Ga qur'ani ya zo, amma a gaban qur'anin suratul baqara shi yake zuwa gaba, sannan suratu ala Imran, sannan a bayan qur'ani ga masu karatun qur'ani, masu aiki da abin da suka karanta. An tashi a filin hisabi, qur'ani na gabanka, can gaban qur'ani suratul baqara da ala Imran. Nawas bin Sam'an ya ce: wa daraba lahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salasata amsalin ma nasituhunna ba'du. Yace manzon Allah ya buga musu wani misali guda uku, ban manta misalan nan ba tukuna, ma nasituhunna ba'du, saboda muhimmancin misalan. Manzon Allah ya buga musu misalai guda uku. Qala, yace: ka annahuma gamamatani, zaka ga suratul baqara da suratu ala Imran kamar gajimare, aw zullatani saudawa ne, ko kuwa kamar wata inuwa ce babba guda biyu baƙaƙe, baƙaƙen inuwa, bainahuma sharqun, ga suratul baqara ta dama, ga suratu ala Imran a hagu, sun taho sun yi baƙin inuwa, bainahuma sharqun. Sannan in ka daga kai ka dube sai ka ga tsakanin suratul baqara din da ala Imran akwai wani haske, baƙaƙe ne inuwan, sannan tsakanin su akwai wani haske. Manzon Allah ya ce kamar gajimare ko kuma kamar wasu inuwoyi guda biyu. Sai ya ce auka annahuma firqani min tayrin sawaf, ko kuma kamar wata ƙungiya ce ta tsuntsaye guda biyu, ƙungiya ɗaya tana dama, ɗaya tana hagu, sun shimfiɗa fuka-fukansu sun tsara sama, baka iya ganin sama, sun yi inuwa. To hajjani an sahibihima, suna garkuwa ga mai karatunsu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan hadisi na Nawas bin Sam'an shi yake fassara mana abinda manzon Allah yake nufi da ceton da suratul Baqara da kuma Ala Imran za su yi wa mahaddacinsu a filin hisabi. Bayan ka haddace, me ake bukatan ka yi? Ka yi aiki da su, ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi aiki da Ƙur'ani, ka haddace suratul Baqara da Ala Imran, ka yi aiki da abin da suke karantarwa. Manzon Allah ya ce: iqra'ul Qur'an, ku karanta Qur'ani. Abin mamaki, abin mamaki yanda shaitan ya ribaci mafi yawan mutane. Akwai mutumin da kullum ana kawo masa jarida gida, juddun yana sayan jarida, kuma zai bi jaridan nan daga bango har bango. Wallahi da yawa ma akwai waɗanda ke karatun jaridun ba guda ɗaya ba. Mai tallan jaridan ya san kullum yana da wani kwastoma wanda ana buƙatan a kai masa kofi na irin wannan jarida da irin wancan jarida da irin wancan jarida, duk sai ya tara su. Jaridun kudu muhimmai da jaridun arewa muhimmai da wane ne da ma na ƙasar waje, kuma zai bi su daga bango har bango.
Ya dinga karatu. Ka gan shi ya zauna a kan kujera a inuwar gidansa, ya buɗe jarida yana ta karatu. Zai ɗauki kamar awa 3 yana karatun jarida. Me kake karantawa? Yana so ya san halin da duniya take ciki. Amma kuma babu mamaki ka samu a gidansa babu izu 10. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Allah ya ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, ranar da sama za ta tsatsage da gajimare. Ranar da sama za ta tsatsage da gajimare. Ka san mai karanta mujallu ɗin nan akasari ƙoƙari yake gyara mulkin kasa. Saboda mu ne shugabanni, dole mu san halin da kasa ke ciki, kuma ya kamata. Malamai ma a yanzu suna cewa duk mutumin da baya da fiqhul waqi' bai isa malami ba. Ka san Qur'ani, ka san hadisi, ka san littafin fikihu duka, amma baka san halin da duniya take ciki ba, baka isa malami ba. Shi ake kira fiqhul waqi', fahimtar halin da duniya ke ciki. To amma abin da yasa nace an yi sakaci, ka riƙi mujallun gaba ɗaya ba ruwanka da Qur'ani. Mujallun sun raba ka da Allah, saboda za ka gyara mulkin duniya. Allah ya ce ka tuna kuma ranar kiyama, ranar da za ka ɗaga idanunka sama sai ka duba ka ga sama ta tsatsage, bil gamami, ga gajimare na saukowa. Da ka ga gajimare na saukowa, ka san me? Mala'iku na sauka. Wa nuzzilal mala'ikatu tanzila, ana saukar da mala'iku saukarwa, in ji Allah. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lirrahman. Mulkin duniya a wannan ranan, wallahi mulki na gaskiya yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai. Duk iya karatun jaridunka ba za ka gyara al'amarin ranar kiyama ba, saboda mulkin ba na ɗan adam ba ne. Mulkin na waye? Na Allah. Wa kana yawman alal kafirina asira, kuma rana ce fa wadda za ta zame mai wuya ga kafirai. Allah ka tsare mu. Wa yawma ya'abbu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Wa yawma ya'abdu zalimu ala yadayhi, ranan ne zaka ga azzalimi yana cizon yatsu. Ya daga ido ya ga mala'iku na sauka sahu sahu, gashi ya duba dama da hagu mutane ne tsirara, ga sunan tsayayye tsaye kawai, sai ya sa ya sassa a baki yana cizawa, ya kula yana cewa ya laitani, ya kaito na, tun ma ba zo hisabi ba, ba a ma tambaye shi ba tukun, ya san ya bunu. Ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila, kaito na, ina ma na bi tafarki na manzon Allah, ina ma na bi tafarki na manzon Allah. Ya yi kansa hisabi tun ba a zo an fara binciken ayyukansa ba. Ya wailata laitani, ya kaiton kaito na, lam attakhiz fulanan khalila, ina ma da ban riki wani aboki ba, wani shi ya batar da ni, na tabbata da cikin abokaina akwai masu ƙaunar manzon Allah da na shiryu, to ina ma da ban riki wani masoyi ba. Laqad adallani an zikri, don ko yanzu gashi ya batar da ni, ya raba ni da karatun Qur'ani, ya raba ni da karatun hadisan manzon Allah, ba da izja'ani, bayan an yi ta karantar da ni, an yi ta cewa mu karanta Qur'ani, abokin nan nawa ya raba ni da karatun Qur'ani. Allah ya ce wa kana shaytanu lil insani khazula, shaytan ya kasance mai kaskanta dan adam. A filin hisabi da ka tashi tun ba a yi hisabi ba ka san ka shiga wulakanci. Allah ka tsare mu. Menene annabi ke faɗa? Wa qala ar-rasulu ya rabbi.
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
A suratul Furqan fa kenan Allah ya ce wa qala rasulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai complain wajen Allah. Kafin ku dole mu saurari irin wannan complain. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kai kukansa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yake wa Allah? Ya Rabbi, ya Ubangiji, ina complain, inna qaumi, mutane na, ittakazu hadha alqur'ana mahjura, sun riki wannan qur'anin abin kauracewa. Ina complain ya Ubangiji, ga mutane na sun kaurace ma qur'ani. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka sa ba ma cikin irin wannan mutane na manzon Allah. To ka duba da kyau, kana ciki ko baka cikin waɗanda manzon Allah yake complain wajen Allah a kansu? Inna qaumi, jama'ata, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ka duba silsilatu sahiha, hadisi na 1512, hadisin Abdullah bin Amr. Inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, Abdullah bin Amr ya ce manzon Allah ya ce, iqra'ul qur'ana fi 40, ku tabbata kun sauke qur'ani duk kwana 40. Thumma fi shaharin, to wanda yake da ƙarfin imani mun bashi wata ɗaya. Thumma fi 20, wanda ya fi wancan shi ma an bashi kwana 20 ya karanta Qur'ani, duk kwana 20 ya karanta Qur'ani. Thumma fi 15, sannan kwana 15. Thumma fi 20, wanda yake da ƙarfin imani to shi kuma an bashi kwana 10, duk kwana 10 ya sauke Qur'ani. Thumma fi 70, to kwana 7. Qala Abdullah bin Amr ya ce intaha ila 70. Manzon Allah ya ƙaraso zuwa 7 sai ya shiru. Wanda ya karanta Qur'ani a kwana 3 babu laifi, amma dai an fi son kada a sauke Qur'ani gazawan kwanaki 7. Ibada ce. Fi 40, don haka duk malaman sunna babu wanda zaka ga ya ce ka yi ƙoƙarin ka sauke Qur'ani a wata 2, babu. Mafi ƙarancin wa'adi da ake son musulmi ya karanta Qur'ani shine kwana 40. Idan fa kana ƙaunar manzon Allah. Iqra'ul Qur'ana fi 40, ku karanta Qur'ani cikin kwana 40. Baka ganin wani hadisi da manzon Allah ke cewa ku karanta Qur'ani a wata 2 ko wata 3, bare ma akwai wanda shi tun da ya zo duniyan nan har zuwa yau bai taɓa karanta Qur'ani ba. In ya yi ƙoƙari ya nemo fassarar Hausa ko na Turanci, ya ringa bin sa in the name of God, the beneficent, the merciful. To yaushe in the name of God, the beneficent, the merciful zai daidai da Bismillahir Rahmanir Rahim? Ko ma'anarsu ta zo daidai, darajar su ba ta zama ɗaya. Wancan magana ce ta Allah maɗaukaki mubasharatan, in ka karanta kana da lada, wannan kuwa in ka karanta malamai sun yi muhawara a kai. Sai ka duba littafin ulumul Qur'an, ina hukuncin mutumin da ke karanta fassarar Qur'ani kawai? To malamai sun yi kace na ce a kansa, wasu na cewa eh to zai iya samun lada tunda zai san ma'anan, mai yiwa ma yayi aiki da shi, amma kuma ladan karatun fa, to ta yiwu kuma dai Allah ya bashi tunda bai iya wancan ba. To ina kuma yaushe za a ringa tababa akan aikinka? Amma kuma babu wani malami da ke wasu wasi ko shakka, matuƙar malamin nan musulmi ne, cewa wanda ya karanta Qur'ani da Larabci yana samun lada. Babu malami. Ibada ce. Ku dubi hadisin da ya zo cikin silsilatu sahiha, hadisi na 259, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari. Allah shi kara masa yarda. Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iqra'ul Qur'ana wabtagu bihi, iqra'ul Qur'ana wabtagu bihi Allah ta'ala. Ku karanta Qur'ani, ku nemi Allah da karatun Qur'ani, ku nemi yardan Allah da karatun Qur'ani. Sai ya ce masahabbai, min qabli an ya'tiya qaumun, kafin wasu mutane su zo, dan ku za su zo.
Su waɗannan mutane yuqimunahu iqamatal qidhi, suna daidaita Qur'ani ne yanda ake daidaita kifiya. In suna da buƙata su ɗau Qur'ani, ya ta'ajjalunahu, suna gaggauta neman albarkansa na duniya, wala ya ta'ajjalunahu, ba sa jinkirta sakamakonsa na lahira, in ji manzon Allah. Hadisun hasan, magana ta tabbata. Ku karanta Qur'ani ku nemi yardan Allah kafin wasu mutane su zo waɗanda za su mai da littafin Qur'ani abin neman duniya. La haula wala quwwata illa billah. Suna karanta Qur'ani ne domin neman duniya, ya ta'ajjalunahu wala ya ta'ajjalunahu, ya ta'ajjalunahu bil aini, ya ta'ajjalunahu at-ta'jil, suna gaggauta sakamakonsa na duniya, suna gaggauta sakamakonsa na duniya. Su suna karanta Qur'ani ne domin albarkansa na duniya ya same su, wala ya ta'ajjalunahu, ba sa jinkirta sakamakonsa na lahira. Babu ba su da bukatan wannan, su bukatan su gaggawa ta duniya. Hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, hadisi in hasanun, hadisi mai kyau daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana faruwa ko bai faruwa? To su masu karatu su ma akwai hadisin manzon Allah a kansu. Ka duba cikin as-sahiha hadisi na 259 da sahihul jami' hadisi na 1168, hadisin Imran bin Hussein, Allah shi kara masa yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce iqra'ul qur'ana wa sallallahu bihi, ku riƙa karatun qur'ani ku roki Allah da shi. Min qabli an ya'tiya qaumun yaqra'una al-qur'ana fayas'aluna bihi an-nasa, kafin a samu wani zamani akwai wasu jama'a musulmai da za su zo suna karanta Qur'ani suna roƙon mutane da shi, suna karanta Qur'ani suna roƙon mutane da shi. Kaga malami ya zauna shi babu abin da yake yi illa ya sauke Qur'ani a biya shi. Fa yas'aluna bihi nasa, Allah annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce suna karanta Qur'ani suna roƙon mutane su biya su. La haula wala quwwata illa billah. Allah mun gode ma da ka sa mu cikin al'ummar musulmai. Komai annabi ya gaya mana. Iqra'ul Qur'ana wa sallallahu bihi, ku roki, ku karanta Qur'ani ku roki Allah da shi, ba hana ba. Karanta Qur'ani in kana da buƙata ta duniya ko ta lahira, ka roki Allah. Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai kawo wasu mutane nan gaba ya qara'una al-Qur'ana fa yas'aluna bihi nasa, suna karanta Qur'ani suna tambayar mutane da su. Shi zamansa irin wannan aiki shi yake ci da shi. Kuma su manyan mutane sun fi sha'awar irin waɗannan wanda ya san Qur'ani za a ce ya karanta Qur'ani a biya shi, ko a ce a ka tura mu umara in mun tafi can mu sauke ma Qur'ani. Don Allah wannan ba yana gaggauta sakamakon na albarkan Qur'ani na duniya ba kenan, bai jinkirta sakamakonsa na lahira. To ku lura har yanzu da wani hadisi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin Abdurrahman bin Shubal yana fiqh sira, hadisi na 42. Iqra'ul Qur'an, ku karanta Qur'ani, wa'malu bihi, ku yi aiki da shi, wala tajuffu anhu wala taghfulu wala taghlu fihi. Kada ku wato ku sake game da karatun Qur'ani, kar ku yi shishige wajen karatun Qur'ani. Wala ta'kulu bihi, kar ku ci abinci da karatun Qur'ani, wala tastaksiru bihi, kar ku tara dukiya domin karatun Qur'ani. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Qur'ani ana karanta shi ne domin neman albarkan Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu laifi ka iya karatun Qur'ani ka roki Allah ya biya maka buƙata da shi, bukatan nan ta duniya ko ta lahira. Amma ana gane mutumin da yake karanta Qur'ani domin duniya da kuma mutumin da ke karanta Qur'ani domin lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk mutumin da yake karanta Qur'ani don ya tara dukiya, wannan karatunsa na Qur'ani yana yin sa ne domin duniya.
To amma fatauci da Qur'ani iri biyu ne. Fatauci iri biyu ne, in ma ka nemi yardan Allah ko ka nemi yardan duniya. Ɗayan biyu. Don haka a hadisin Jabir manzon Allah ya ce, Iqra'ul Qur'ana wabtagu bihi Allah ta'ala, ku karanta Qur'ani ku nemi yardan Allah. Sannan ya kwaɓe mu, ya ce, wala taqra'ul Qur'an koko min qabli an ya'tiya qaumun yaqra'una al-Qur'ana fayas'aluna bihi an-nasa, kafin a samu wani zamani waɗanda wasu mutane cikin al'ummata za su riƙa karanta Qur'ani suna roƙon mutane da karatun. Kaga ya zan iri biyu, akwai wanda ke karatun Qur'ani domin ya kusanci Allah, ya samu yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya biya masa bukatunsa na duniya da na lahira. Irin wannan ake maganar su. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata, suratu Fatir.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Liwafiyahum ujurahum.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana misalin wanda yake fatauci da Qur'ani, kyakkyawan fatauci. Innal ladzina yatluna kitaballah, lalle waɗanda suke tilawar littafin Allah shine Qur'ani. Wa aqamu salata, suna tsaye da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum, suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su sirran wa alaniya, a ɓoye kuma a bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur. Waɗannan suna fatan wani fatauci wanda ba a hasara a cikinsa, wani jari ne wanda ba a karyewa, wani kasuwanci ne wanda har abada ba a faɗuwa cikinsa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda zai karanta Qur'ani ya tsaye da sallah har ma ya ba da sadaka ko ya fidda zakka, wannan yana fataucin da babu asara a cikinsa. Liyuwaffiyahum ujurahum, lalle Allah zai cika musu ladan aikin su, wa yazidahum min fadlihi, kuma zai ƙara musu daga falalansa. Innahu gafurun shakur, lalle shi Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan godiya ne. Kun ga duk mutumin da ke karatun Qur'ani, yana tsaye da sallah, yana ba da sadaka, yana zakka, to wannan mutumin Allah maɗaukaki ba zai lalata aikinsa ba. Duk abin da ke nema na duniya da lahira Allah zai bashi. Matuƙar ya karanta Qur'anin nan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. To irin waɗannan su ne suka yi zamani da manzon Allah, waɗanda suke karatun Qur'ani ba don neman wani abu ba illa don neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, fakat neman yardan Allah maɗaukaki. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 518 da littafin Muslim hadisi na 796, Sahihu Targhib hadisi na 1464, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kara masa yarda. Mun taɓa ba da wannan labari, amma mahallin labari shine nan. Wato cikin sahabban manzon Allah akwai wani da ake kiransa Usaid bin Hudair, Allah shi kara masa yarda. Mutumin Madina ne, ya musulunta gabanin zuwan manzon Allah garin Madina. Mutum ne mai tsananin riko da sunnar Annabi Muhammad. Saboda tsananin riƙonsa da addini har Allah ya bashi walittaka, ya bashi wata karama. In sun tafi karatu shi da Ubbad bin Bashar, dukkan su manyan mutane ne daga cikin mutanen Madina gabanin zuwan Annabi Muhammad Madina. Sun musulunta a wajen Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair shine malamin farko da Annabi ya tura garin Madina kafin ya hijira ya koma Madina. Mus'ab bin Umair ya dinga karantarwa a garin Madina shi da Abdullahi bin Ummi Maktum. Makaho ɗan babban Khadija, ɗaya daga cikin ladanan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya tura shi Madina da shi da Mus'ab bin Umair suka dinga karantar da musuluncin nan, sai da aka wayi gari duk garin Madina Babu wani gida guda da zaka nuna da yatsa gidan Balarabe wanda musulunci bai shiga ba kafin hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk dare suna zuwa karatu wajen malamin su Mus'ab bin Umair. In sun tafi karatu, lokacin da za su dawo gida dare yayi. Sandunan da suka riƙe sai su zama musu fitila, suna haska musu hanya. La haula wala quwwata illa billah. Duk wanda ya kusanci Allah, Allah zai kusance shi. Idan suna dawowa, sandunan su zai su riƙa yin haske kamar fitila. Lokacin da suka iso mararaba, wannan zai kama hanyar gidansa, wannan zai kama hanyar gidansa, sai kowace sanda ta zama fitila, ta haska wa mutum hanya sai ya isa kofan gidansa sannan ta bace. To shi Usaid bin Hudayr ɗin nan, a gidansa akwai wata farfajiya. Larabawa suna yin farfajiya, suna yin wani daɓe a gidajensu, saboda mutane ne waɗanda suke dogara da dabino. Dabino shine mafi yawan abincinsu. To sai su yi wani farfajiya, wata farfajiya a gidajensu inda in sun kaɗe ‘ya'yan dabino suke shanyawa. To da daddare sai ya ɗauki ɗansa Yahaya ya tafi wannan farfajiya ya aje, kuma yana da dawakai. Wata riwaya aka ce doki guda ne, ya ɗaɗɗaure su. A wata riwaya aka ce doki guda, wata riwaya aka ce dawakan da yawa. Mu ɗauki riwayar da aka yi bayani cewa doki ɗaya ne. Ya ɗaura dokin da igiya biyu saboda tsananin ƙarfin dokin. Ga kuma ɗansa Yahaya kusa da shi, sai ya kama sallah. Da ya tashi sallah sai ya ɗauko suratul Baqara yana ta karantawa. Bainama huwa ya qara'u fi mirbadihi min al-layli suratul Baqara, cikin dare ga ɗansa can gefe. Lokacin da ya gama karatun suratul Baqara, wa farasuhu marbutun indahu, ga dokin na daure kusa da shi, izjalatil farasu, sai dawakan suka dinga sukuwa suna tsalle suna tuma. Fasakata, ya kusa ƙarshen suratul Baqara wannan abin ya faru, sai ya shiru. A'a, fasakata, dokin sai ya tsaya, ko dawakan sai suka tsaya. Fakara, ya ci gaba da karatun suratul Baqara, fajalatil farasu, dawakai suka dinga tuma suna tsalle. Fasakata, sai ya shiru, wa sakata, suka yi shiru. A'a, sun makara, ya sake ci gaba da karatu, fajalatil farasu, sai dawakan suka dinga tsalle. Fansarafa, sai ya bar sallah. Fansarafa ilaihi Yahaya qariban, domin Yahaya na kusa da shi ɗansa. Fa ashfaqa an tusibahu, yana tsoron kada dokin nan ya taka shi. Falamma tarrafu, lokacin da ya ɗauki ɗansa zai tafi da shi gida ya aji, hankalinsa ya tashi. Sai wata zuciya ta ce ya ɗaga kansa sama, rafa'a rasahu ila sama'i hatta ma yaraha. Yana ɗaga kansa sama sai ya ga gajimare, ga wata gajimare a saman kansa. Falamma rafa'a ra'sahu ila sama'i fa idza misla zulla, sai ya ga wani abu kaman gajimare, fiha amsalul masabihi, cikin gajimaren akwai wasu fitilu a ajiye suna haske. Da sun sauko ƙasa ƙasa, gashi suna ta tafiya hatta ma yaraha, suna ta tafiya har dai suka ɓace, bai iya ganin su. To falamma asbaha, lokacin da gari ya waye, bai ci gaba da karatun ba, sai ya taho masallaci bayan an yi sallah. Ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: "Ya Rasulallah, jiya cikin dare na ga wani abin mamaki." "Me ka gani?" "Ya Rasulallah, ina sallah ne, ga Yahaya kusa da ni, na ɗauko suratul Bakara ina karatunta, na kusa ƙare ta, dokin da na ɗaure sai yana tuma yana tsalle. In na yi shiru sai dokin ya tsaya, in na ci gaba da karatu dokin ya ci gaba da tuma yana tsalle. To na ji tsoron kada dokin nan ya taka Yahaya, sai na kusa da shi, na matsa da shi." To lokacin da yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labari, Yana faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana ce masa, in bi yabna Hudayr, ya kai dan Hudayr, ka ci gaba da karatunka. Yana katse mar magana, yana ci gaba da labarin, manzon Allah sai katse shi ya ce, ka ci gaba da karatun mana. Sai ci gaba da gaya masa, da na ci gaba da karatun sai dokin ya daɗa tuma, ya ce, ka ci gaba da karatu yabna Hudayr. Ya ce, ya Rasulullah, na ci gaba da karatu. Dokin ya ci gaba da tuma, ya ce, ka ci gaba da karatu mana yabna Hudayr. Shi manzon Allah ya san dalili, shi Usaid bin Hudayr bai san dalili ba. Shi yasa kafin ma ya gama maganar sa manzon Allah ke katse masa hanzari yana cewa, ka ci gaba da yi kawai. Bai san ma ya ji ƙarshen magana. Da ya ga manzon Allah ya matsa da cewa ya ci gaba da karatu, ya ci gaba da karatu, sai ya ce, fa ashfaqa ala ibni ya Rasulullah, na ji tausayin ɗana, innahu kana qariban minha, yana kusa da dokin, fa ashfaqtu an tusibahu, ina tausayin kada dokin nan ya taka shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ko ka san abin da ka gani? Ya ce, ban sani ba ya Rasulullah. Ya ce, tilkal mala'ikatu, ai waɗannan mala'iku ne. Da na sautika, suna ta matsowa saboda daɗin muryanka. Walau qara'ata, da ka ci gaba da karatu, lau an baita la ra'aita al-ajaiba, da kaga abubuwan mamaki waɗanda baka taɓa ganin su ba tun zuwanka duniya. Law qara'ta la asbahat yanzuru an-nasu ilaiha, da ka ci gaba da karatu da mala'ikun nan sun sassauko, sai an waye gari mutane na kallon su. La tatawara minhum, babu wani mala'ikan da zai buya kuma ga ɗan adam. Ya ce masa, tunda baka ci gaba da karatun ba, shi yasa kuma su suka bace suka koma. Usaid bin Hudayr ba ba mu labarin ya ci gaba da yin haka ba, saboda gabansa ya faɗi. To ku lura, wannan yana ɗaya daga cikin falalan Suratul Bakara. Na gaya muku guda bakwai, wannan shine na takwas. Usaid bin Hudayr ke karatun Suratul Bakara a gidansa, mala'iku na sauka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalili, yace da natli sautika. Ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar. Ta yiwu ka ce zan gwada gobe in je in fara karatun Qur'ani ko mala'ikun sa sauka. Ibn Hajar yace innama nasha'a an qira'atin khassa min suratin khassa bi sifatin khassa. Yace abubuwa uku suka haɗu a gurin. Karatu ne aka yi na musamman, sannan karatun ya taho da wata siffa ta musamman, sannan a wani hali na musamman. Haɗa waɗannan abubuwa guda uku zai yi wuya. Gashi Annabi ya ce da natli sautika, sun matso ne fa saboda daɗin muryarka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wani lokaci, ya ce masa yana da daɗin murya. Usaid bin Hudayr yana ɗaya daga cikin sahabban Annabi waɗanda suka fi daɗin murya. Kaga ɗaya daga cikin abin da ya sa mala'ikun nan suka sauko akwai daɗin muryarsa. Don haka bayan kasancewarsa sahabi ne na Annabi Muhammad, mutum ne mai kyakkyawar zuciya, mutum ne wanda ya ɗauki karatunsa kai tsaye wajen Annabi Muhammad, mutum ne wanda ko cikin sahabban manzon Allah yana da daraja ta musamman, sannan kuma ga ƙarfin imani, sannan ga daɗin murya. Ibn Hajar ya ce sai ka gama waɗannan siffofi haɗa su ko zai yi wuya. Amma akalla kana fahimtar albarkan da ke cikin Suratul Baqara. Sannan in ka duba littafin Bukhari hadisi na 5011 da littafin Muslim hadisi na 795, hadisin Albarra'u bin Azib. Shi Usaid bin Hudayr ɗin nan ba ma wannan ranar ne kadai mala'ika ya taba sauka kan shi ba. Ka duba littafin Bukhari da Muslim hadisan da muka bayyana. Barra'u bin Azib ya ce, kana rajulun yaqra'u suratul Kahfi. Akwai wani mutum da ya kasance yana karatun Suratul Kahfi, shine Barra'u, shine Usaid bin Hudayr. Wa ila janibihi hisanun marbutun. A wannan rana ma da yake karatun Suratul Kahfi din akwai dokin sa yana gefe an daure. Bishanataini, ya daura dokin da igiya biyu masu ƙarfi. Yana karatun Suratul Kahfi.
Fatagashatu sama, wato sahabatun, sai ga wani gajimare ya taho ya masa inuwa. Faja'alat tadunu, gajimaren na daɗa matsowa kusa da kansa, wa tadunu, gajimaren na ta matsowa. Waja'ala farasuhu yanfiru, dokinsa yana tuma yana tsalle. Da ya ga dokin na tuma yana tsalle kamar yadda aka taɓa yi, sai ya katse karatunsa, bai ci gaba da karatun ba. Suratul Kahfi yake karantawa a wannan daren, kamar yadda ya karanta Suratul Baqara a wancan daren. Falamma asbaha, lokacin da gari ya waye, atan nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya taho ga manzon Allah, fa zakara lahu, ya ce ya Rasulullah, jiya da daddare an kuma irin abin da ya faru da ni wancan karo, ina sallah ina karatun Suratul Kahfi, kaji kaji abin da ya faru da ni. Manzon Allah ya ce tilka sakinatu tanazzalat bil Qur'an, wannan natsuwa ce ta take saukowa domin karatun Qur'anin da kake yi. Ba ma mala'iku ba, natsuwa ce take saukowa saboda ƙarfin imanin Usaid bin Hudayr. Ashe natsuwa na sauka lokacin da ake karatun Qur'ani. Sannan in ka duba littafin Abu Dawud, aka zo aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alam tara Sabit bin Qais ya Rasulullah, kaga Sabit bin Qais ɗin nan, lam tazal daruhu albarihata tazharu bi masabih. Duk makwabtansa Sabit bin Qais a garin Madina jiya da daddare sun ga gidan Sabit bin Qais yana wani haske fitilu abin mamaki, ba mu taɓa ganin irin hasken ba. Kala sai manzon Allah ya ce fala Allahu qara'a suratul Baqara, babu mamaki ya karanta suratul Baqara ne. Sai suka je suka tambayi Sabitu bin Qais, ah, shin jiya mun ga gidanka na haske, me ka karanta ne? Kala sai ce karatu suratul Baqara, cikin dare nake ta karatun suratul Baqara. Yace to gidanka yana ta haske, duk unguwa ya haske. Ku duba albarka na wannan sura, Allah shi ba mu albarkanta. To irin wannan albarka muke kiran a yi koyi, a yi ƙoƙari a nemi irin wannan albarka, a yi koyi da ire-iren waɗannan sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna kiran manyanmu a ringa karatun Ƙur'ani, a rage karatun mujallu. Matuƙar kana son ka gamu da Allah cikin lafiya, matuƙar kana so ka tashi a kiyama cikin masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda za su tsira. Idan kana wa'azi kana cewa jama'a mu karanta Qur'ani ayi aiki da shi, ai kaga abin da yasa waɗannan mutane suka samu irin wannan albarka domin aiki ne da suke da karatun Qur'ani. To manyan mu ba su son irin wannan wa'azi. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatun ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munkar.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Haka ne. Haka ne. Kasan su galibin manya, ba duka ba, don akwai mutanen kirki cikinsu. Su abin da suka fi so shine irin waɗancan malamai da za su sake musu Ƙur'ani su biya su. Mu da za mu karanta Ƙur'ani mu fasa baki, to ƙoƙari ake a fasa mu. Sun fi son an ce wani malam wani ya shahara, kun san shaharan? Za a zagunsa ne ya sauke Ƙur'ani a bashi ₦1,500. La haula wala quwwata illa billah. Don mutumin da zai ce ku dawo ga Allah, ba su kaunansa. Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyinmu bayyinatin masu bayani daki daki, ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munkar, da ka dubi fuskan mutumin da ke kin irin wannan wa'azi zaka ga ta rumce ta murtuki. Ku dawo ga Allah, fuskanka ta ɓaci, hankalinka ya tashi da sauranka wajen imani. Inda hali wallahi suna kai bugu ga mai wa'azin. Yakaduna yasuna bil ladina yatluna alaihim ayatina, Suna kusan su damki mai karanta musu ayoyin Qur'anin nan, inda hali suna kai marbugu. Wallahi musulmi a ce marka dawo ga Allah, dinga karanta Qur'ani, mu yi aiki da shari'ar musulunci, ce sam bai yadda ba. In ma ka ci gaba da wa'azin, to inda hanyar da zai maganin ka sai ya bi. Allah ka saba mu cikin irin waɗannan. Allah ya ce kul afa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, kuna so in gaya muku abin da yafi haka sharri? Annaru wa'adaha Allahu alladhina kafaru. Ku duka kawai kuke so ku yi. To da wanda za a dake shi da wanda zai shiga wuta, wanne ne makomarsa ta himuni? To bi san masir. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Wannan magana
ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Wannan magana da nake muku wallahi gaskiya ne. Ba a ƙaunar in mun zo tafsiri mu ce jihar Adamawa a yi shari'ar musulunci. Toda. Wai fitina ne. To, wato sai dai in mun zo ku zo ku ringa ba mu ₦10 mu sauke muku Qur'ani. Kada mu karanta Qur'ani a gaya muku ga abin da Allah ya ce. In kuma ka faɗa, to ya sun yi ƙoƙarin maganin ka. Kun san dalili? Saboda tsoron mutane. Duk musulmin da bai ƙaunar shari'ar musulunci, in ka zauna da shi a gefe ya natsu, ka yi masa bayani filla-hilla, ka nemi gaskiyar zuciyarsa, zai gaya maka yana so. Baya son a yi shari'ar musulunci don yana tsoron wani gunkinsa, yana tsoron wani gunki wanda muddin ya bi wannan gunkin to babu ko shakka duniyarsa ba ta yin daɗi. Sai ya ce to kada a yi shari'ar musulunci. Musulmi mun samu irinsu da yawa waɗanda ke faɗa da shari'ar musulunci da dukiyansu. Da dukiyansu suke faɗa da shari'an nan na addinin musulunci, kuma abin mamaki wasu na karatun Qur'ani. To karatun Qur'anin nan kuna son ku kusanci Allah kuwa? A karanta a bashi nan cikin baki, kada a fasa bakin a yi aiki da shi. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba masalun, Allah ya buga wani misali, fastami'u lahu, ku saurare shi. Innal ladina tad'una min dunillahi, waɗanda kuke tsoro kun bar Allah, kuke bautan su kun bar Allah. Ka tarkata kafiran duniya kaf har Amurka, lan yakhluqu zubaban, in ka tara su komai ƙarfin su ba su iya halittan kuda guda ɗaya. Duk iya tsarin mulkin su. Akwai majalisar ɗinkin duniya ko na farka duniya, akwai majalisar waye, ka haɗa su sun iya tsara doka, kun iya tsara doka, eh, to don Allah ku haɗu ku yi min kuda kuda ɗaya. Wannan misali yana aiki yanda ya yi aiki zamanin Annabi Muhammad, haka yake aiki har zamanin yanzu. Kar ka je kana fasara lan ya khluqu zubaban, masu bautan gunki suna shafa masa zuma, ai ba su iya halittan kuda, wa in yaslubhum zubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, idan kudan ya je ya dan bincini wani abu na zuman ba za su iya kwacewa ba. Wato sai zamanin manzon Allah, kana tsammanin yanzu an yi masu iya halittan kudan? Akwai kuda yana zaune a ɗakinsa, wallahi abinci in ya zo ci kudan zai zo kai, sai dai ya kaɗe. Da ufa ɗalibu wal matlubu, waɗanda kuke neman yardansu sun yi rauni, kuma kun yi rauni. Wa ya kamata ku nemi yardansa? Shine Allah. Ma qadarullah haka qadrihi, don haka ba su kimanta Allah yanda ya kamata a kimanta shi ba.
Ba su daraja Allah yanda ya kamata a daraja shi ba. Inna Allah laqawiyyun aziz. Sun manta Allah shine mai tsananin ƙarfi, Allah shine mabuwayi. Duk tsiyarka zaka mutu. Akwai ranar gamuwa da Allah, akwai ranar da za ka bar ofis din, ba a ma cire ka ba, za ka ma bar ofis din. Akwai ranar da ga ka ga Allah, ka gina gida a Yola, ka gina gida a Jimeta, ka gina gida a Abuja, kana da gida a London, kana da gida a Amurka. Za a ciro ka daga gidajen a kai ka wani gida guda inda ake kwantar da talakawan garin ku matsiyaci. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta.
Malam, mutum ne ya saki matarsa sai ya rubuta lasa lasa dalakin, sai aka tambaye shi sai ya ce shi shika ɗaya yi ba uku ba, sai iyayenta suka ɗauke ta suka tafi da ita. To malam, yaya auren yake ko kuma yaya shikar yake?
Assalamu alaikum. A saurara, wani yana tambaya ya san matarsa ya rubuta lasa lasa talakin ko? Iyayen kuma su sun fahimci kalmar da ya faɗa saki uku ne, shi kuma ana shi gani ba saki uku ne ba, ga shi kuma sun tafi da matan. Da yana ga sai ya ƙoƙari ya nemi malamai su bi kan iyayen a musu bayani abin da yake nufi ba saki uku ba ne.
Malam, ya matsayin alluran protein da rana cikin azumi?
To alluran protein abin da ake dubawa da duk wata allura na sha bayani ba ta bata azumi matuƙar ba ta zama na ƙarin jini ba.
Malam, tambaya ta ita ce menene hukuncin kwalli da lalle ga ɗa namiji?
Kwalli da lalle ga ɗa namiji me hukuncin su? To ya kamata mutum ya ƙaurace ma adon mata, amma kwalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa idan ka nemi irin wannan kwalli ka sa babu laifi.
Malam, wanda ba musulmi ba zai iya sai da ayoyin Qur'ani na enlargement?
Wanda ba musulmi ba zai iya sai da ayoyin Qur'ani. To abin da aka fi so shine musulmi ya zama shi ke dillancin abin da ya shafi harka na addinin musulunci. Kuma abin da ke sa waɗanda ba musulmi ba ma su shigo, rashin samun musulman suna yi. Har inda an samu musulmai da yawa na sai da ire-iren waɗannan za ka samu waɗanda ba musulmi ba su sha'awar ma shiga wannan kasuwanci. Amma idan kafiri ya sayar, wannan ina gani kyaliya ce da kuma sakaci na sashen musulmai, bai nuna cewa shi ɗin ya wulaƙanta, sai dai an tarar da shi inda yake wulaƙantawa. Shi yasa mafi kyau zama musulmi ke shiga irin wannan harka ba wanda ba musulmi ba.
Malam, ni ne nake da mace sai ya kasance abokaina muna shiga ɗakina da su muna hira da iyalina, ko da bana nan sukan shiga su yi hira da ita. Yaya ingancin hakan?
To wannan ya yi kuskure, ba daidai ba ne. Yana da kyau kan mutum ya shiga gida, don ka shiga ɗaki da iyalin da abokinka ga iyalinka ba a haramta ba. Ka'idar ita ce, shin iyalinka ɗin nan ta yi shiga irin na musulunci kafin abokinka ya zo? Sannan lokacin da kuke zaune da abokinka, a ɗabi'unta suna nan akan irin matsari na mata musulma ko kuwa a'a ya saba? Matuƙar an samu waɗannan ƙa'idoji babu laifi a kai, domin izini ne. Amma bayan ba kanan kuma ya zama abokai na shiga har ma su zauna da matanka ana hira, wannan abu ina ga wuce iyaka. Allah shi kare mu. Na ya zama da yiwu mara kishi.
A ina hukuncin wanda ya bar gidan ubansa ta dalilin haɗa su da aka yi da uban, har in ya ga da uban bai amsa masa, sai ya bar gidan har yau bai koma ba?
To wannan mutum ai da jin shi ma mai tambayan da jin yadda ya tambayan ya san cewa wanda ya haka din ya yi laifi. Kada ya manta yardan Allah yana cikin yardan iyaye, fushin Allah na cikin fushin iyaye. Kuma Allah ya sani iyayenka za su saba maka, ya ce in sun girma suna hannunka kai haƙuri. Wa in ma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma. Ko magana suka yi kar ka musu tsaki, kar ka ce fir, kar ka tsawata musu, kai haƙuri. Allah ya san mutum ya girma to sai dai an yi haƙuri da shi ya faɗi haka. Bare kuma har ya kai ga mutum ya kaurace ma iyaye ya bar gidan, wannan in ya mutu a wannan hali gaskiya a yana cikin kasada mai yawa. Allah ya tsare mu.
Allah gafarta malam, tambaya ta ita ce malamai suka ce yin awo ga wanda baya azumi ya danganci irin abin da aka yawaita ci a garin. Misali a garin nan an fi cin shinkafa, To idan mutum yana da hanyar bai da hanyar, yana da hanyar masara amma bai da hanyar shinkafa, yaya zai yi? Ko dai ya zama tilas sai ya nemi shinkafa?
Sai masarar ma yanzu na ga ta nemi tafi shinkafan tsada. Kuma wanda ya zauna ya nutsu zai ga don fitar da shinkafan kawai. Kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da Allah ya ce ka fitar da misali abin da aka fi ci a gari, yadda kai malamai suka fahimta, ya hukunta ne daidai iyawarka. Saboda haka idan iya kuɗinka na ciyar da mutum 10 ne, kuma ga shi mutum 20 ne za ka ciyar, sai ka ciyar da 10 nan, sauran Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe maka, domin ba zai ɗora ma abin da ya gagare ka ba.
Malam, tambaya ta ita ce game da ciwon alsa. Idan na yi azumi sai tana damuna ko ɗan kaɗan, ganin haka sai na daina yin azumi, ina mudu wato au, domin tsoron kar ya ci gaba da azumin ya dame ni har ma ya kai ga kwantarwa. Ina buƙatar ƙarin bayani akan wannan.
Ya yi daidai, ya bar azumi. Duk mutumin da yake da ciwo na ulcer ko wani ciwo mai tsanani wanda zai iya hana shi azumi, ya bar azumi ya ciyar. Wannan haka shari'a ta nuna, babu laifi.
Malam, tun muna don sawa na yi tambaya akan na gane gaskiya, akan na gane gaskiya kuma ina son na bi sunna, amma ba kai mini bayani ba malam. Don Allah kai mini bayani sosai, yaya zan yi da wannan abin?
To ni ban fahimci abin da yake so mar bayani ba. Ina so Ya fahimta ko yana so ya fahimta?
Ya fahimci sunna. Ya fahimci sunna.
Ya fahimci sunna, yana son ƙarin bayani. To ƙarin bayani akan me? Akan sunna? Ya je makaranta kenan, ya je ya samu malaman sunna ya karatu gunsu, insha Allah Allah zai ƙara masa fahimta.
Don Allah malam, ka ba mu addu'a da za mu wa 'ya'yanmu su zama hafizai.
Hafizai? To babban addu'a a sa su a makaranta, kuma ya haƙuri a riƙa koyar da su a gida, a tsaya sosai kansu. Man jadda wajada, duk wanda ya dage zai samu. Sannan kuma ya dinga gamawa da addu'a a sallah da roƙon malumin kirki su roƙon ma ‘'ya'yansa Allah Tabaraka wa ta'ala shi sa ‘'ya'yansa ɗin su zama mahaddata, su zama masu fahimtar addini. Kamar yadda dai muka sha faɗa, wannan addu'a da aka ce annabi yayi kada mu bata, wa qul rabbi zidni ilma.
Malam, menene hukuncin mutumin da ya sa zobe a hannunsa, zoben ya makale, ruwa baya shiga cikin yatsarsa, yaya hukuncin alwala?
To gaskiya akwai luma, kuma wannan yana nuna alwalarsa ba ta yin daidai. Wajibi ne ya yi ƙoƙari ya ga cewa zoben yana motsi, inda ya zo alwala zai cire zoben ya sa. Don ka gani zobe dai ba a ce kar ka sa hannun hagu ko dama ba, duk da yake akwai kowanne akwai hadisai, ko agogo ko zobe duk akwai hadisai. Manzon Allah ya sa hagu ya sa dama. To wani agogo yake sawa, in ka je najasa ya zoben ya matsale ma ya matse hannu, ya zan kenan kusan wani tsarkinsa yana ɗebo najasa ya taho, to alwalarsa kuma gashi bai abin nan ba. Kaga dai ya nuna kenan alwalarsa ma akwai lum'a. Wajibi ne mutum ya dubi irin wannan zobe ya cire, ya sami zobe mai ɗan alawus ya yi amfani da shi.
Malam, tambaya ta ita ce yaya hukuncin wanda yake azumi baya sallah?
An sha tambaya nan, azumin sa inda ya yi da kyau azumin na nan, kuma laifin rashin sallansa shi ma yana nan. Kowanne babin sa daban. Haka ne.
Malam, kullum nakan ji
Ka gani ko? Ƙwarai.
Kullum nakan ji kana cewa Sheikh Albani marigayi. Shin akwai wani malam Albani ne kuma a duniyan nan bayan Albani da muka yi da shi a Federal University of Technology Yola, Department of Information, ɗan Zaria, ko shi ɗin ne kake nufi marigayin?
In to da shi ne ba wancan marigayi ba. In na ce marigayi Albani, wancan Albani nake faɗa wanda ina zaton shi ma yake koyi da shi. Shi ya rasu. Allah ji kansa.
Malam, mutum ya rashin lafiya tsawon kwana 2 bai san inda yake ba, da ya farka sai ya ji ana kiran sallah, sai ya ce zai yi sallah. Sai muka ce masa ai tun shekaran jiya ba kai sallah ba. Shin malam na yanzu ya yanzu zai yi, ko kuma sai ya biya wancan sallah da suka wuce?
Babu shakka malamai dai sun ce mutumin da ya samu suma har ma lokutan sallah suka wuce shi bai ramawa. Wannan ɗaya ne cikin fahimtoci masu dama, kuma shi ne wanda yake a nawa fahimta ya fi ƙarfi, domin Allah bai sa shari'a kan mutumin da ba shi da hankali ba. Kamar mahaukaci ne tsawon shekara 10 ko wani lokaci da ya ɗauka yana cikin taɓuwa, daga baya ya warke, ba a cewa ya rama sallolin da suka wuce shi a cikin halin taɓuwa. Haka kuma mutumin da ya suma, shi wannan da ya farka lokacin sallan nan kaɗai da ya dawo cikin hankali, a wannan lokaci ne kaɗai ake so ya sallah. Sauran ko istighfari ba zai yi ba don bai laifi ba, bare ma a ce ya rama. Akwai da yawa mutane suna buƙatar mu yi musu addu'o'i, to muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala shi biya mana buƙatun mu albarkacin karatun Qur'ani da muke da kuma wannan wata mai albarka. Allah shi ba wa marasa lafiya lafiya, Allah ya biya.